Zumunci Development Forum ƙungiya ce da aka ƙirƙira sama da shekaru 6 da suka wuce domin sada zumunci da taimakekeniya a tsakanin juna. To biyo bayan babban zaɓen da aka yi na sababbin shugabannin wannan ƙungiyar a ran Lahadin da ta gabata, ƙungiyar ta shirya gagarumin taro a ɗakin taro na Aso Motel da ke Waff Road cikin garin Kaduna, taron da ya haɗa manya-manyan baƙi domin rantsar da sababbin shugabannin wannan ƙungiyar. To ma shirin Gari Ya Waye mun samu halartar inda aka gudanar da wannan taron, ga kuma yanda shugaban wannan ƙungiya na Zumunci Development Forum ya yi jawabin maraba da baƙi a wurin wannan taron.
Zan fara da yi wa Allah godiya maɗaukakin sarki, wanda cikin yardarsa ne da ikonsa ya ba mu iko muka halarci wannan waje a wannan rana a kuma wannan lokaci domin gudanar da wani ɗan takaitaccen biki na rantsar da sababbin shugabannin wannan ƙungiya ta Zumunci Development Forum. Zan yi amfani da wannan damar in yi godiya ga dukkan bakinmu da suka baro al'amuransu, suka ba da lokacinsu, suka ziyarci wannan guri domin halartar wannan taron a yau. Sannan ƙara da yin addu'a, Ubangiji Allah maɗaukakin sarki shi da ya tara mu a nan, Ubangiji Allah ya ba mu ikon yin abin da ya tara mu a cikin nasara, ya sa mu ƙara wannan taron lafiya kuma kowa ya koma gidansa lafiya. Sababbin shugabannin da za a rantsar a yau, Ubangiji Allah ya sa a yi wannan rantsarwar cikin nasara, kuma Allah ya ba su ikon yin jagoranci a bisa adalci, bisa ga amanar da aka danka musu ta jagorancin wannan ƙungiyar a yau.
Daga bisani ɗaya daga cikin manyan lauyoyi a jihar Kaduna mai suna Barista Elizabeth ya rantsar da sababbin shugabannin da aka zaɓa kamar haka.
I do solemnly swear and affirm that I will be faithful and bear true allegiance to Zumunci Development Forum.
Bayan kammala rantsar da wayannan sababbin shugabannin ne muka ji ta bakin wasu daga cikinsu.
Sunana Nazifi Abbas, kuma alhamdulillah ina cikin mutanen da aka rantsar a yau, wato a matsayin sakatare janar, wato ni ne magatakarda na wannan ƙungiya namu mai albarka. To alhamdulillah, kamar yadda muka sani ne, kowane abu yana zuwa da wato ainihin sauye-sauye, kuma idan ana so a samu ci gaba dole sai ana samun wato ainihin canji. Shi yasa wato ainihin aka zaɓe mu muka gaje wasu waɗanda suka bar wannan kujerori da muka wato muke a yanzu. Kuma alal haƙiƙa muna da wato tsarurruka da canje-canje waɗanda muke tunanin in Allah ya yarda za mu kawo sauyi a cikin wannan ƙungiya namu mai albarka.
Sunana Yusuf Tanimu, kuma Vice President na Zumunci Development Forum. Wallahi rantsuwa ya zo mun cikin farin ciki, ba don komai ba, yau a ce an zaɓe ka shugaba, har a sake cewa an sake dawo da kai an zaɓe ka a mataimakin shugaba. To alhamdulillah, ka ga lalle jama'an ƙungiyar Zumunci Development Forum sun yi na'am da shugabancin da kuke yi. Daidai gwargwado muna iya kan ƙoƙarinmu da chairman din da president da ni mataimakin president din da sauran EXCO members, duk muna iya kan ƙoƙari mu ga cewa wannan ƙungiya namu na Zumunci Development Forum ta kai ga gaci.
Sunana Zainab Idris, kuma sannan ni ce Director Business Development a cikin wannan ƙungiya, wato ma'ana mai kula da sana'o'i na wannan ƙungiya. Na ji daɗi, sannan kuma wannan dai kamar wani nauyi ne aka ɗaura mana, ba abin farin ciki ba ne. Abin dai da zaka ce dai abin farin ciki ne, ba abin farin ciki ba, amma kuma nauyi ne aka ɗaura mana tun daga shi har mun rantse. To muna roƙon Allah Ubangiji ya ba mu ikon sauke nauyin da Allah ya ɗaura mana.
Daga bisani muka ji ta bakin wasu daga cikin iyayen wannan ƙungiya da suka halarci wurin rantsar da sababbin shugabannin ƙungiyar.
Sunana Ishaku Shekari. Abin da na gani a nan ya faranta mani rai ƙwarai da gaske, domin halin da muke ciki a ƙasar nan, halin da muke ciki a jihar Kaduna, kungiyoyi irin waɗannan su ne za su iya su taimaka irin zumuncin da aka samu da shi da a jihar Kaduna da Najeriya kuma gaba ɗaya, waɗannan irin zumunci ne za su iya su dawo da shi kuma.
Sunana Rabu Abdullahi, Sarkin Sabon Layi, Kurmin Mashi. Ya alhamdulillahi, wannan taro da gudanar da shi ne ya burge ni, ya matukar ba da ma'ana, sakamakon daman ita ƙungiyar ƙungiya ne jajirtacciyar ƙungiya a cikin al'umma, domin ɗin ƙungiyar da ikirarin zumunci, sannan kuma ta tara matasa a ciki, sannan ƙungiyar take samun dama wajen gayyatar mutane masu muhimmanci wanda suka san rayuwa ta yau da kullum. Don haka muna ma wannan ƙungiya fatan alkhairi daga shugabanni da mambobi.
Sunana Pastor Yohana Waidi Buru. Wato na ga wasu tsare-tsare da suke da ina jin daɗi. Yadda suna ƙoƙarin su haɗa kan al'umma, babu maganan kabilanci, bangaranci ko kuwa jinsin al'umma ko kuwa bambancin addini. To ina so ire-iren ƙungiya irin wannan su haɗa ƙarfi da ƙarfe domin su haɗa kan mutanen arewa. Da bambance da muke za mu iya zama lafiya, domin zama lafiya ka da. Don da haka ina fata za su ji wannan kiran nake kira, ba daga wannan kungiyan ba, amma wasu kungiyoyi.
Mun ji ta bakin wasu daga cikin shugabannin ƙungiyoyi da suka halarci shaida wannan rantsar da sababbin shugabanni.
Sunana Musa Abdulrahman Yarima, ni ne shugaban ƙungiyar Yarima Foundation. To gaskiya an gudanar da taro a kan tsari da kuma walwala kamar yadda harkan ƙungiya take. Mu 'yan ƙungiya ne kuma mun ga yadda al'amura suka tafi a wannan ƙungiya kamar yadda tsari yake.
Sunana Abu Sha'ban, Nasarawa, Kaduna. To alhamdulillah, gaskiya abin gwanin ban sha'awa, ba abin da za mu ce sai dai mu ce Alasan barka. Irin yanayin yadda muka ga mutane ta lunguna daban-daban, kabilu daban-daban, addinai daban-daban, abin gwanin ban sha'awa. A wannan ƙungiya ba abin da za mu ce mata, wato ya tabbatar da cewa mutane suna jin daɗin aikace-aikace da wannan ƙungiya take.
Daga ƙarshe shugaban ƙungiyar Muhammad Nasir ya yi jawabin godiya game da waɗanda suka bar abin da suka yi suka zo taya su murnar rantsar da sababbin shugabannin wannan ƙungiya.
Sunana Alhaji Muhammad Nasir, ni ne president na Zumunci Development Forum. Waɗanda aka ban ma certificate a yau sababbin iyayen ƙungiya ne. Saboda ka san irin wannan tafiyan ba ta yi sai ana yi da manya. Ko ba komai za a samu shawarwari a gurinsu da kuma guidance hakan nan. So dalilin da yasa kenan muka zaɓo wasu manya waɗanda muke gani manya ne a cikin al'umma kuma suna da irin wannan ƙudurin wanda ita ƙungiyar take da shi, sai muka kawo su domin su zama su ne iyaye gare mu, saboda duk lokacin da muke buƙatan wani shawara ko kuma wani taimako za mu iya tuntuɓa su domin su ba mu shawarwari domin ci gaban ƙungiyar.
Daga ƙarshe an miƙa ma kowane sabon zaɓaɓɓen shugaba takardar kama aiki, inda nan take suka kama aiki.
Gashi nan an mika masa kamar yadda ya saba, murmushi dai dama bai bari.
To da fatan sauran ƙungiyoyi za su yi koyi da ƙungiyar Zumunci Development Forum. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.